Allah sarki Najeriya, Najeriya ƙasar mu ta gado. Raɗaɗin yajin aiki ya taɓa kusan kowane ɗan Najeriya, sai dai ba wannan karon ne kaɗai yajin da 'yan ƙwadago ke dakawa ya jijjiga gwamnatin Najeriya da talakawa ba. Matakin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka ɗauka a wannan mako ya yi sanadiyyar durƙushewar harkoki ta fuskoki daban-daban, ciki kuwa har da sauke babban layin lantarki na National Grid tare da kaɗa hantar maniyyata hajjin bana da suke jira a yi jigilarsu zuwa ƙasa mai tsarki. Duk da dai a ƙarshe hukumomin alhazai sun kwantar da hankali. Tun daga shekarar 1999 bayan dawowa mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, kawo yanzu ƙungiyar ta NLC ta yi yajin aiki da dama bisa dalilai daban-daban. Bari mu yi duba zuwa ga manya-manya daga cikinsu da dalilan tafiya yajin aikin. Tun ba a je ko'ina ba, ƙungiyar ta tafi yajin aiki a Nuwambar 1999 ta dalilin ƙarin farashin man fetur da aka mayar da lita ₦30 daga ₦20. Yajin aiki kan ƙarin farashin litar fetur dai ya yi ta gudana tun daga wancan lokaci har watan Yunin shekarar 2000 da kuma watan Yulin shekarar 2003 da kuma watan Oktobar shekarar 2004 sai watan Yunin shekarar 2007 inda ta yi yajin aikin dalilin ƙarin farashin man fetur da kuma batun albashi mafi ƙanƙanta. Haka ma a watan Janairun shekarar 2012 ƙungiyar ta ƙwadago ta yi yajin aiki dalilin cire tallafin man fetur. A watan Satumbar 2020 ma ta yi yajin aikin dalilin ƙarin farashin man fetur da kuma wutar lantarki. A watan Mayun shekarar 2021 ƙungiyar ta shirya shiga yajin aiki gadan-gadan, amma tattaunawa ta kai ga cimma matsaya kafin a shiga. Sai a watan Yunin shekarar 2023 inda ta yi yajin aiki dalilin cire tallafin man fetur da kuma matsalolin tattalin arziki. To ko kun san tun yaushe ƙungiyar ƙwadago ke fafutuka a Najeriya? An dai kafa ƙungiyar ta ƙwadago a Najeriya wadda ake kira NLC, wato Nigerian Labour Congress, a shekarar 1978. An kafa ta ne daga haɗakar ƙungiyoyi na ƙwadago daban-daban da ke aiki a cikin Najeriya. Dalilin kafa ta shine don samar da wata babbar ƙungiya mai ƙarfi da za ta kare haƙƙin ma'aikata a ƙasar. Shin kuna ganin kwalliya na biyan kuɗin sabulu a yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ke yi a Najeriya? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.